Bari in juya gurin Professor Mansur Ibrahim Sokoto. Ban sani ba malam, shin lalaci shi ba sanadi ne? Sannan kuma malam, haɗa min gabanin mu je zuwa gaba ta gaba, ina makoma ga al'ummar da wato yunwa ya mamaye ta, ya yi mata katutu, ya yi mata kanta?
Lalaci da ragganci da kasala haɗe suke da zalunci, wanda duk kusan mala ya yi maganansu, kuma dukkansu dalilai ne na kawo fatara da talauci da yunwa a ƙasa. Ka ɗauki misali cikin maganganun da shi Sheik ya yi, ba wai shi kidnapper wanda zai ce a kawo miliyan 20, yanzu sun kama suna maganar miliyan 100 kaza fa. To ba shi ba, ka dibi maƙwaucinka wanda zai zama informant ya ɗauki labarin kai ya bayar a kidnapping, 20,000 za a bashi. Gaya min wani lalaci ya kai wanda za a ba 20,000 ya nuna maƙocinsa a kidnapping ɗinsa. Lalaci ya kai ma wato ƙasashenmu gaba ɗaya suna jiran wani umarni za a ba su mu shiga talauci ko mu shiga arziki. Bankin lamuni, kun ga manyan ƙasashen nan na duniya zaune suke su kasafa ga inda muke son arziki ya tafi, ga inda su muke son talauci ya tafi, kuma a kira mu a ce muna kule, mu kasa cewa cas. Su ce ku risa, mu ce mun daɗa risa. Saboda haka ragganci da lalaci ya kai ma ba mu cin gashin kanmu game da arzikinmu. Akwai ƙasashe a cikin Afirka waɗanda ba su san abin da ake fitarwa na arzikinsu ba. Wannan ba ɓoye magana ba ce. Mu da muka san yadda arzikin yake fitowa, ba mu san yadda ake sarrafa shi ba. In an sarrafa shi, ba mu san ya za a yi da shi ba. Sannan lalaci ya kai ma duk abin da aka zo da shi a matsayin mafita sai mai amfani da shi mu ƙara jefa kamar cikin bala'i. Na karanta rubutun da wani chairman na wata local government a jihar Kano ya yi. Ina ji yau da safe ne ma na karanta shi. Ya ce kafin a cire subsidy daga fetur, local government ɗinsa ba taɓa samun abin da ya kai biliyan 200 ba na naira. Ya ce amma daga lokacin da aka cire subsidy daga June zuwa yau, ya ce watan farko miliyan 900 da ƙari suka samu. Ya ce kuma daga sannan sama ake, yanzu sama da 1 biliyan yake samu. Idan local government guda tana iya samun 1 biliyan a wata, shin talaucinmu na gangan na kaddara ne ko na ganganci? Amma ya faɗi wata magana, ya ce mu ciyamomin local government ba mu sai da ake da kuɗin ba, saboda akwai joint account. Joint account ɗin nan zalunci ne zahiri. An yunƙura, amma an je an ɗaure shi da doka. An je kotu kuma gwamnoni sun yi winning cewa ba za a barin joint account. Ya ce to yana ganin asalin matsala ta farko kenan. Banda wannan, su kansu jihohi an ƙara musu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa bisa ga abin da suka saba samu. Aka ce ga su na palliatives, jiha nawa ne suka yi amfani da su don rage mutane raɗaɗin talauci, ko don fidda su daga ƙangin yunwa, ko don raba abinci da su? Ban ce ba a yi ba, amma dai mun san abin da ba a yi ba, abin da ya kamata a yin ba shi ne aka yi. Kuma da ana yi, to ba za mu samu matsala ba. To magana cewa menene ma kuma al'ummar da yunwa ta katutu cikinta, duk wani sharri ƙarƙashin yunwa yake. Saboda haka yunwa hatsari ce ga zaman lafiya, domin yunwatacce komai yana iya. Saboda rayuwa tana kima ne lokacin da hankali yake cikakke. Wani abokina ya faka mota gaban wani ɗan tebur haka mai ɗan jari dai, gashi ne ya ɗan kasa abun, sai ya faka mota gaban shi. Sai ce, "Kai, jaye min motar ka." Sai ce, "Titin da gidanku ne?" Sai ce, "Kai, wallahi ka sani ni rayuwa ta bata da wata kima a wurina." Ya ce sai ne gaba na ƙyale, saboda mutumin da ya ce rayuwarsa bata da kima, da bakin sa ya faɗa, ba abin da bai iya yi.
To idan yunwa ta addabi mutane, za su kai ma ba su da control whatsoever. Don haka yunwa hatsari ce ga zaman lafiya, yunwa hatsari ce ga lafiyar jiki, saboda Allah ya tsara jiki ya ci abinci kuma akai akai. Shi yasa azumi ma wata ɗaya aka ci a shekara mai, kuma aka tilasta mai buɗin baki, aka tilasta mu yi sahur. To yanzu azumi za mu tasar ba, ba sai na faɗa ba, kun san akwai wanda azumi zai zo baya da na sahur, baya da na buɗin baki. Wannan aka kwana uku huɗu yana hakan, bai kake zaton ba zai iya yi ba? Kuma yana ganin ka da wankakkiyar riga, kila da ƙanshin turare, kila ma kana busa masa hayakin motar ka a wurin da suke zama da sauransu. Za a iya kai ma lokacin da kila ma ka yi wace fa nan ba yaro, shi yaro mai sauƙi ne a buge a ƙwace, kai dattijin ai kokowa da kai a ƙwace ce fa nan da ke hannunka. Yunwa hatsari ce ga zamantakewa ita kanta. Idan mun zo tarihin yunwa, zan ba ku labarin wata yunwa da aka yi a arewacin Najeriya, ana kiranta muɗa.
Malam, mun zo.
Mun zo? Shikenan. Yunwa an yi ta yinta a tarihi. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya magana yunwa a zamanin Annabi Yusuf, ya yi magana wannan yunwa ita ta kora ƴan uwan Annabi Yusuf har suka zo Misra neman abinci. An yi yunwa har zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, saboda ta'addancin Qurayshawa, ya yi musu addu'a, ya ce Allah ka kawo musu yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf. Kuma Allah ya kawo ta, sai da suka je suna roƙon shi arziki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Sumama bin Usal, lokacin da ya musulunta, ya ce ka sa a datse ma Qurayshawa abinci a matsayin wata hanya ta sa su saduda su daina zaluncin musulmi. Sai da suka yi delegate, aka zo aka ce kai da kake mutumin kirki, mai zumunta, mai alheri, kai da za ka hana ka muna abinci. Sannan manzo Allah ya ce a ga musu ma buɗe musu boda. An yi yunwa zamanin Sayyidina Umar. Malam ya yi nuni zuwa gare ta da wasu matakan da ya ɗauka. Na farko, ɗaukan ma kansa shi ba zai ƙoshi ba sai talaka ya ƙoshi. Har yake bugun ciki sana ƙarƙir aulatu ƙarƙir. Kai rure ko kar kai rure, wallahi ba za ka ci abinci ba sai talaka ya ƙoshi. Sannan ya nemo tallafi daga garuruwan da ba su yunwa, kamar yadda Malam ya faɗa, wanda aka aiko da raƙumi 1000, wanda aka raƙumi 2000 ɗauke da abinci, akwai inda aka aiko garin alkama, akwai inda aka aiko zait, mai da sauransu, aka kawo har da tufafi ma aka yi agaji. Ya ɗauki matakai aka warware wannan. To ni ba yunwar da aka yi a ƙasashe na duniya ta damin da kamar yunwar da aka yi a Najeriya. Amma na yi muku alƙawarin dubo nasi, Allah ya sa in gan shi yanzu. Ina ƙoƙari in jawo shi ne, sai na ɗauko wannan nassin. Daga, a'a, saurara Alaji ɗan mallam, saurara. To shikenan, mu bar shi, daga baya zan nemo shi. Amma a Najeriya shekaru 60 abin da ya yi baya, an yi talauci iri-iri. 1924, shekara nawa kenan yau? Shekara 100 daidai. An yi wani bala'i wanda ya game Najeriya, ya game Afirka. 1942 zuwa 1947 sai aka yi yunwa wadda babu irinta, wadda ta kai ma ɗan adam ya mutu a cigawarsa. A wannan lokacin ne mutane za su tashi daga wani gari su yi ƙaura su je neman abinci, amma su mutu a hanya. Ita suke ce muɗa. Muɗa kalma ce ta Sakkwatanci, wai ka juya. Namiji ke ce mace muɗa in sake ki. Ya ce ina kwana, ya ce zagi na kike yi? A'a, ni ban zage ka ba, uwata. Yana nema ya za a yi rabu da ita don ba abin da zai iya bata. An yi yunwar da suke ce ma 'yar Gusau.
Akwai mutanen Zamfara a nan. To Gusau ba yunwa Gusau, 'yar Gusau ba yunwa Gusau ba ce. Gusau ita ce mafita a lokacin. Daga Katsina, Maraɗi, daga yankin can Sokoto, Kebbi, da nan wannan ɓangare na wani yanki na Birnin Gwari da sauransu, inda duk yunwa ta koro mutane, to Gusau ake yawa saboda nan ne ake noman auduga. To sai su yi wani abun da ake ce ma tirkiti. A baka gona ka noma, a ci da kai tsawon lokacin da za ka yi noma. In ka gama a baka 10% na abin da ka noma. Gaba ɗayan ka noma dame 100, dame 10 ne naka. Sai ka cashe ka gyara, ka samu raƙumi ko jakin da zai kai maka har gida. An yi yunwa Najeriya iri-iri, sannan an yi talauci a zamanin Sarkin Musulmi Hassan. Siyasa ne. Riƙe labari ya ce wala a lokacin duk zani guda ne. Kaga ashe an daɗe ana ana talauci. Amma kamar yadda na faɗi ɗazu, a da in an yi talauci akwai uzuri, saboda Ubangiji Maɗaukin Sarki bai bayyanar da arziki yadda ya bayyana shi yanzu. So ana iya cewa yunwa ƙaddara ce a wancan lokaci, amma a yau ba ƙaddara ba ce. A yau ganganci ne. Manya-manyan dalilan sunan da malam ya faɗi: akwai zalunci, akwai ragganci, akwai sakarci, akwai yarda da mu zama ƙarƙashin wasu waɗanda suke ce mana ga yadda za mu yi. A ɗauko rance a baka, a tilasta ka amsa, sannan rancen nan a sa mai sharaɗin da sai ya kashe kai, halaka ka. Babban abin da ya kawo yunwar da muke ciki yanzu bai rasa alaƙa da siyasoshin da gwamnatoci suke ɗauka. Mu ɗauka misali 1983, farashin dala, na yi bincike, 1983 farashin dala shine sule 6. Bari yi muku da yaren zamani: in kana son dala 10 na America, naira 6 za ka bayar. In kana son dala 100, naira 60 za ka bayar. A haka haka ana tafiya, ana sa mana dokoki, IMF da World Bank suna sa muna karya, sai da ya kai ma 2023 bata kare ba, sai da dala kwara ɗaya ta zama naira 750. To cikin wannan 'yan watannin na 2024, wata 2, yanzu dala ta doshi 2,000. Kaga kenan mun karya arzikinmu, mun lalata shi. Da saboda haka yarda wani ke ce mana ga yadda za mu yi da arzikinmu, ga yadda za mu so tattalin arzikinmu. Mala ya ce a nemi ƙwararru, ya zan ba ƙwararrun ke aiki ba, maƙiyanmu ne ke cewa ga abin da za mu yi. To babu shakka yana cikin manya-manyan matsalolin da muka fuskanta. Na ce kuma sannan in an fito da mafita, sai a juya ta ta koma ita kanta illa gare mu. Na yi fira da wani ɗan canji a nan Abuja, ya ce, "Malam, kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke saki gaba ɗaya kawo su ake ana sayan dala. Babu dalilin hauhawar dala kamar shi." Saboda kuɗin da aka bamu aka ce ga sunan a raba mana, ko kuma a ɗauki matakin da za mu warware talauci da shi, to su ne ake ƙara shigar da mu kunci kuma ciki. Don haka babu wanda adda nauyi a kansa kamar masu mulki, wanda su ke shata siyasar da baka da yadda za ka da ita kai talaka. Kai ke da kuɗinka aljihunka ko a bankinka, amma ba kai ke da taminin menene value nasu ba, menene kimar su ba. Bari tsaya haka, tun da kake harara.
Ah, malam, wannan hararan na gamsuwa ne, ba magana ka tsaya ba ne ba, gafarta malam.